Maulana, wannan ta aiko tana cewa wata uwa ce wanda ta matsa yarta sai ta fita ta bar gidan mijinta. Tana cewa wannan mijin bai dace da ita ba, ta sama mata wani miji daban.
To, ita kuma tana gidan
Ita kuma tana gidan mijin. Ta ce to irin wannan umarni na uwa ana cewa a yi wa iyaye biyayya, yaya za a yi da irin wannan biyayya? Kuma ya halatta ta fita ta bar gidan mijin ta koma ta aure wanda uwar take so?
A'a, wannan uwar da a ga yi mata gargaɗi, a bayyana mata ba haka ba, ba zai yiwu ba. Ai an yarda ɗaura aure, ta zama matan shi, kuma shi ne aula biha, shi mijinta ɗin shi ne yana da iko a kanta. Kuma bin iyaye, biyayya ga iyaye wajibi ne, amma cikin abin da Allah ya yarda da shi ne. Ba wai in ta ce mata ta yi zina sai ta je ta yi zina, ko ya ce ma ɗansa ya sha giya sai ya sha giya. Wannan ba biyayya ba ne ga iyaye. Wannan yarinya ta zauna tare da mijinta kuma ta yi haƙuri, uwar kuma a ba ta haƙuri, kar ta yi faɗa da uwarta, amma dai ba za a bi ta akan wannan abin da take nema ba. Shari'a dai abin da tana faɗa kenan.
Insha Allah.